بسم الله الرحمن الرحيم.
Don haka Allah ta'ala ya nuna mana, kuma hadisi ya nuna mana, ridar rabbi fi ridal walid, yaddar Allah tana cikin yaddar mahaifi ko mahaifiya. Wa sakhatun rabbi fi sakhatil walid, fushin Allah kuma yana cikin fushin iyaye. Ai mun ga hadisi da muka karanta na Uwaisul Qarini, sayyidu tabi'in. Ka duba fa Uwais, hadisin iya Muslim, hadisi na 2542. Uwaisu fa tabi'i ne ba sahabi ba. Ya rayu da manzon Allah, maimakon ya samu iko ya zo ya ga annabi ya zama sahabi, bai samu iko. Me yasa? Saboda mamarsa na bukatansa, ba zai iya barinta ba. Har annabin Allah ya zo duniya ya koma ga Allah, Uwaisu bai gamu da shi ba. Kuma suna zaune a cikin jazirar Larabawa. Bai yi sallah bayan manzon Allah ba, bai yi hajji da shi ba, bai fita filin daga da shi ba, amma duk da haka annabi wa sahabbai wasiya, Uwaisu zai zo, kai Sayyidina Umar in ka gamu da shi ka roke shi ya roka maka Allah ya gafarta maka. Mutumin da ya rayu da annabi bai yi sallah da shi ba, bai yi azumi a waje ɗaya da shi ba, ba su yi aikin hajji tare ba, amma Sayyidina Umar aka ce ka roki Uwaisu ya maka addu'a. Uwais bunu Amir bunu Jas bunu Malik Al-Qarani Al-Maradi Al-Yamani, mutumin Yaman ne. Shine annabi ya ce law aqsama ala Allahi la abarra, in yayi rantsuwa ya ce Allah zai yi kaza, don Allah ya barrantar da rantsuwar sai Allah ya sa abun ya faru. Amma bai rayu da annabi, bai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, iya cikin tabi'ai, amma sahabbai na mika kokon bara ya musu addu'a. Mai dalili? Saboda biyayyarsa ga mahaifiyarsa shine dalili. Annabi ya ce huwa barrun li ummihi li walidatihi. Annabi ya ce mai nagarta ne da biyayya ga mamarsa. Akan wannan biyayyar da nagartan ya hane ya zo masallacin Makka ko Madina ya sallah da manzon Allah, ya hane ya zo Makka su yi hajji tare zamani ɗaya, ya hane ya zo ya raka shi Badar ko Uhudu, iya kula da ita. Amma duk da wannan rashin zuwa yayi sallar da shi ko aikin hajji ko fita filin dagar bai rage daraja sababbal sai ƙara daraja. Dan me? Dan ya tsauna yana hidima ne wa babarsa. Sai darajarsa waɗanda suka je filin dagan suka yi hajji da fiyayyen halitta, suka yi sallah a bayansa, suka koyi ƙur'ani gaba gare shi, su suke roƙon Uwaisu ya musu addu'a. Saboda mai? Saboda ya shagaltu da mahaifiyarsa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata wa mahaifa a rayuwa ko bayan rasuwarsu. Al-Hassan ibn Abi al-Hasan al-Basri rahmatullahi alai yana cewa muntahal qati'a ay yujalisa rajulu abahu inda sultan. Ɗebe tsammani da tozartawa da rashin kyautatawa iyaye ya kai makura idan mutum ya kai ƙaran babansa wajen alkali, ya ce to al'amari ya lalace. Ɗa ya je gaban alkali ya ce na kawo ƙaran babana ko mamata. Alhassan ibn Abil Hassan Albasari rahmatullahi alaihi cewa wannan al'amarinsa ya ƙare in dai har zai tashi tafiya kai ƙaran iyayensa, musamman ya zama ya kai ƙara akan al'amarin duniya. In kana da hankali, duk abin da ka mallaka na iyayen ne, duk abin da suke son zaga maka sai kai ba a musu. Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifanmu, Allah ta'ala ya yarda da su, ya yarda da mu gaba ɗaya. Birrul walidain yudkhilul jannata, nagarta wa iyaye yana shigar da mutum aljanna cikin sauƙi. Cikin sauƙi yake ba wa mutum aljanna, yake sa Allah ya yafe wa mutum zunubansa. Yadda na iyaye cikin sauƙi yake ɗaukaka darajar mutum a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'an Abi Darda, daga Abu Darda radiyallahu anhu kale ya ce, Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa alwalidu awsatu abwabil janna fa in shi'ta fa adi dhalika albab aw ihfazhu. Wannan hadisi iya cikin sunan na Imam At-Tirmidhi, hadisi na 1900. Abu Darda Allah ya kara masa yadda ya ce na ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa Alwalid, mahaifi ko mahaifiya, awsatu abwabil janna. Me ma'anan awsat? Ƙofar tsakiya daga cikin ƙofofin aljanna. Ma'anansa kamar lughatan kenan. Amma wasilahan sai ka ce awsat, mafi zaɓuwar ƙofar daga cikin ƙofofin aljanna. In an ce awsat, iya nufin wato the exceptional one, irin VIP. Wato in kana neman VIP, ƙofar aljanna, ƙofa ta sarauta ta aljanna, to ita ce ƙofa. Wannan ƙofar shine mahaifinka ko mahaifiyarka, ita ce VIP, ƙofar aljanna. Awsat shine kaman zababbe, kamar yadda Allah ya ce qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Wannan sura kenan? Suratul Nun wal qalam. Eh, haka ne, wal qalam ko? Aya ta nawa? Aya ta 28 ko? Don haka ya ce alwalid, mahaifi ko mahaifiya, awsatu abwabil janna, su ne VIP, ƙofa daga cikin kofofin aljanna, wato ƙofar sarauta ko ƙofar mulki ko ƙofar isa ta shiga aljanna. In kana neman ta, to mamarka ƙofar ne, babanka ƙofar ne. In ka riƙe su, to ba shiga aljanna ba, ka samu ƙofa da take VIP, take ƙofa ta ainihin sarauta da mulki ta shiga aljanna, an baka ita. Fa in shi ita fa abi zalikal bab aw ifaku, al'amari gare ka ne. Ga ƙofar an baka, in ka ga dama ka lalata ƙofar, in ka ga dama kuma ka kiyaye ta, zaɓi na gare ka. Wannan dai an gaya maka ƙofa ne daga cikin ƙofofin shiga aljanna. Saboda ko zunubi kai, babu wani abu mai sauƙi da ke kankara zunubin mutum irin nagarta zuwa ga iyaye. Akwai hadisi a Sahihu Targhib, hadisi na 2504. Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya Rasulullah, inni asabtu dhanban azima. Manzon Allah, ni na yi zunubi wanda yake mai girma. Fa halli min tauba? Shin zan iya tuba, Allah ta'ala ya karɓi tuba na? Annabi ya ce haka ne, kana iya yi. Sai ce fa hallaka min ummin? Shin mamarka tana raye? Sai sahabin ya ce la. Sai manzon Allah sai ke cewa amin khalatika hayyun? Kana da umma, ya ko kanwar mahaifiya da take raye? Sai sahabin ya ce masa na'am. Sai manzon Allah sai ke cewa fantalik, kaje, fabirraha, ka yi ta nagarta zuwa ga ummanka, kanwa ko yar mahaifiya. In kai wannan, Allah ta'ala zai yafe maka. Wani mutum ya samu Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, ya ce wa Sayyidina Umar, an inni qataltu nafsan. Sayyidina Umar, ni na kashe rai. Sayyidina Umar ya ce wai hak, bonenka, rayuwarka ta yi muni. Sai ce ina so in tuba ta ɓangaren yin wani aiki da Allah subhanahu wata'ala zai yarda da ni. Sai ya ce amin walidaika ahadun hayyun? Tambayi Sayyidina Umar, in kana neman gafara Allah, a cikin iyayenka akwai wanda ke raye, uwa ko uba? Sai mutumin ya ce na'am. Sai Sayyidina Umar ya ce ahiya walidatuka, ita ce mamarka? Sai ya ce la, mahaifi ne yake raye. Sai ya ce fabarrahu wa ahsin ilai, ka yi nagarta ka kuma kyautata zuwa gare shi. Mutumin na juyawa, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa wallazi nafsu Umar biyadihi law kanat ummuhu hayyatan fabarraha wa ahsana ilayha arajautu alla tat'amahu an-naru abadan. Sayyidina Umar ya ce da mahaifiyarsa tana raye, Idan ya je gare ta ya kyautata mata. Wa an Mu'awiyah ibn Jahima radiyallahu anhuma anna Jahima jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulullah. Wa an Mu'awiyah ibn Jahima radiyallahu anhuma wa an Mu'awiyah ibn Jahima radiyallahu anhuma أن جاهمة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أردت أن أغزو فقال يا رسول الله أردت أن أغزو وقد جئت أستشيرك. فقال صلى الله عليه وسلم هل لك من أم؟ Mu'awiyah ibn Jahima ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aradtu an aghzuwa, ina so na je filin daga tare da kai. Wa qad ji'tu na zo astashiruk, ina neman shawararka. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce, hallaka min ummin, shin mahaifiyarka tana raye? Ƙala na'am, ya ce na'am. Ƙala sai ya ce falzimha, ka lizimci mahaifiyarka ka zauna tare da ita, fa innal jannata tahta rijlaiha, fa innal jannata, lalle aljanna tahta rijlaiha, manzo Allah ya ce yana ƙarƙashin kafafuwar mahaifiyarka ne guda biyu, don haka ba buƙatar ka fita filin daga, ka zauna ka lazibce ta ka mata hidima. Wa lafzu Tabarani, a cikin lafazin Imam Tabarani ya ce alakal walidan, shin kana da mahaifiya da mahaifi? Qultu na'am, da cewa manzon Allah ina da su. Kana sai manzon Allah ya ce ilzimhu ba, ka lazimci mahaifi da mahaifiya, fa innal jannata, domin aljanna ta hata arjulihima, tana ƙarƙashin kafafuwansu ne guda huɗu, biyu kenan. A cikin wani hadisi riwaya na Imam Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 6488, yana cewa aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na alihi wan naru kadhalik. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce aljanna tana kusa da mutum fiye da yadda igiyar takalminsa take kusa da shi, amma hatsarin to wuta ma haka take kusa da shi. Malamai suka ce babu wata hanya da take nuna kusancin shiga aljanna kamar mutumin da Allah ta'ala ya ba shi ikon rayuwa da iyayensa ya kyautata musu. Wannan shine kusanci na aljanna gare shi, cewa tana da kusanci fiye da igiyar takalmi. Idan ku yi muzanta musu, to wuta na da kusanci da shi fiye da igiyar takalminsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.